Wata muhimmiyar gaskiya da ya kamata kowane ɗaya daga cikin ku ya sani game da AA Rufa'i, wanda yake wa kansa kirari da laƙabi da ƙasaitaccen attajiri mai dubun, ko in ce muku miliyoyin kadarori, wanda yake kyautar kece raini, wanda a cikin satuttukan nan da suka gabata labarin sai yake tashi a kafafen sada zumuntar zamani. To masu sauraro, sai ku biyo mu cikin wannan shiri namu mai albarka domin zan kawo muku takaitaccen tarihi na wannan shahararre, wato AA Rufa'i, wanda a wani daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka zan bayyana muku menene ma asalin sunansa da ɗan takaitaccen tarihinsa. Ku dai ku biyo mu cikin wannan shiri namu mai albarka. Sai dai kafin mu nutsa a cikin wannan shiri namu mai albarka na wannan lokaci, zan so idan dai wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha ta mu mai albarka, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ƙasaitattun shirye-shiryen mu. Mun gode. Kamar yadda dai al'amura suka ci gaba da faruwa dai a cikin satuttukan da suka gabata ne, wannan labari, ko kuma na ce abubuwan da suke faruwa, suka karaɗe ko ina na ɓangaren kafafen sada zumuntar zamani kan batun wannan shahararren attajiri wanda ke kansa kirari da laƙabi da attajiri mai kyautar ƙasaita, wato AA Rufa'i. Sai dai da jama'a da dama idan kuka duba akan wannan lamari da yake faruwa, da alamun kallon tambaya, kuna kallon sa za ku san tabbas da akwai alamun kwashen maka a kwakwalwarsa, ma'ana dai tabbas kan ba daɗi. Sai dai kuma da akwai wani babban dalili wanda ya janyo silar hakan, wanda a cikin wannan shiri namu mai albarka zan bayyana muku komai, ma'ana dai zan warware muku zare har abawarsa a cikin wannan ƙasaitaccen shiri na mai albarka. Ku dai masu sauraro, ku karkaɗa kunnuwanku sannan ku gyara zama domin jin ƙasaitaccen shirin namu mai albarka na wannan lokaci, wanda zan sada ku da takaitaccen tarihin wannan shahararre na wannan lokaci, wato AA Rufa'i. Da farko dai, kamar yadda kuke ganin bidiyoyin suna karaɗa shafukan sada zumuntar zamani, ana yayyaɗa su ta inda yake kyaututtuka na ban mamaki da abubuwa da alamun hakan, kuna kallo za ku san tabbas akwai matsala a cikin lamarin kwakwalwarsa. Sai dai kuma kafin ka yi wannan tunani, ya kamata ka san cewa shi kansa shi wane ne shi, ma'ana dai menene ainihin sunansa, garinsa, mahaifarsa, kuma sannan menene silar faɗawarsa cikin wannan yanayi da wannan hali da ya faɗa. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, AA Rufa'i cikakken sunansa shine Ahmad Rufa'i. A ɗin da ta ƙara a farko ma'ana Alhaji Ahmad Rufa'i, kamar yadda yake wa kansa laƙabi. Kamar yadda ya kasance ya taso a garin Kano ne, wato haifaffen ɗan jihar Kano ne wanda ya taso a kusa da kasuwar Kurmi, ma'ana bakin kasuwa. AA Rufa'i ya yi rayuwarsa kuma sannan ya yi makaranta ta boko, wanda ya samu karatu a makarantar da ake wa laƙabi da Aliya, wacce ke Shahuci, nan kusa da kasuwar Rimi da ke cikin birnin Kano. A lokacin da ya kasance yana zuwa wannan makaranta ta Aliya, mafi yawancin lokuta akan samu cewa yana zuwa ne ma'ana a leti, ma'ana a makare. Hakan ya samo asali ne sakamakon yana da matsala irin ta ƙwaƙwalwa, wadda mahaifinsa a kowace safiya sai ya ɗauke shi ya kai shi an yi masa allura wadda za ta saita ƙwaƙwalwar tasa, ba za a samu wani hargitsi ba. Hakan ne yasa a kowace rana yakan makara na zuwa makarantar da yake karatu, ma'ana makarantar Shahuci da ke bakin Rimi. Ana nan ana nan faɗi tashi, a shekara ta 2018 mahaifin AA Rufa'i ya faɗi ya rasu. Bayan rasuwarsa ne aka rasa wanda zai tallafe shi, wanda zai ɗauki nauyinsa, wanda zai agaza masa ya dinga samu yana kai shi ana masa wannan allurori wanda mahaifinsa ya saba kai shi kowace safiya ta kowane rana ana yi masa. Hakan ne yasa lamarin sai fara da malmalewa, ƙwaƙwalwar tasa ta ci gaba da yanayin da dole in zaka zauna da shi ku yi wasu zantuttukan zaka san tabbas ƙwaƙwalwar tasa babu saiti. Hakan ne yasa ya ci gaba da zama a cikin wannan yanayi, kasancewar babu mai tallafa masa, babu mai agaza masa tun biyo bayan rasuwar mahaifin nasu. Sai dai biyo bayan wannan lamari, a cikin wannan lokaci kun san dama mutanen mu na Hausawa suna da wani abu da sun ganka a cikin wani yanayi, to babu abin da za su yi sai dai su ci gaba da kwazara ka. Hakan ne yasa jama'a da dama suka ci gaba da kwazara shi, ma'ana dai suka ci gaba da yi masa ingiza mai kan ruwa. Kuma dama kan babu daɗi, hakan ne yasa shi ma ya biyo musu, aka ci gaba da yin wannan yamutsi da cakuɗi na bidiyoyi da kuke gani suna fita a wannan lokaci na kyaututtuka na ban mamaki da saye-saye da yake yi, waɗanda da kaji irin batutuwansa ka san tabbas kwakwalwar babu saiti. Jama'a da dama sun bayyana ra'ayoyinsu, wasu wannan lamari yana nishaɗantar da su, da nishaɗantar da su ɗin da suke yi, hakan ya sa wasu suna ganin cewa tabbas abin jama'a suke kwazara shi bai dace ba, ya kamata dai a samu waɗansu waɗanda za su ƙoƙari su taimaka masa domin ƙwaƙwalwar tasa ta hau saiti, ma'ana dai su taimaka masa domin a je a ci gaba da duba ƙwaƙwalwar tasa, da Allah ya sa ƙwaƙwalwar tasa ta dawo.
Wannan shi ne kamar yadda kuka saurara ɗan takaitaccen tarihi na wannan ƙasaitaccen attajiri wanda yake yi wa kansa ikirarin cewa shi ne attajiri mai dubun kadarori wanda yake siyan dukkanin abin da yake so, wanda a cikin bidiyoyinsa za ku ga inda ma yake bayyanawa cewa ɗungurungun ma duniyar ya siye ta. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin sada ku da manyan-manyan ƙasaitaccen shirye-shirye a kowane lokaci.